To, sannunku da jimirin kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka na Kaddara ko Ganganci. Kamar yadda ku sani, shiri tilo ɗaya a duniya, kuma Asma'u ita ma tilo ɗaya a duniya. Gida gida da basal. Gaskiya ne. To, naga kana dariya, na ma rasa ni wani suna zan zindama maka.
To kowane suna ki zindima mana ne, tunda mu mutane ne irin na da kuma Kuma a yanzu kin duba fuska ta, ai wani yaron ma na fi shi ko?
Bazori irin na da, alewa irin ta da. To.
Kin ga za mu gogayya da wani matashin ma kin kalla.
To gani da ga bazori alewa irin ta da wanda muke ta fafatawa a cikin labarin sa, kuma idan masu sauraro kuna biye da mu ba ku manta ba, ni ma ban shafa ba, mun tsaya ne a inda daman kake ta bamu labarin cewa ka dakatar da ita na zuwa gidan abokinka da take yi ta jira ka idan bata ganka ba. Daga nan sai mu ce me ya ci gaba da faruwa?
To, daga nan aka dinga kwasar soyayya, ana ta yi, ana ta yi, ana tsumayi, aka dinga kwasar soyayya.
Makwashi.
To, kin san mu a lokacin ba irin yanzu ba, da an fara soyayya wata 4 wata 5 sai kaga aiko da kaya. To mu sai da aka lahe wajen shekara 2, ya za a yi abin, ya za a yi abin. To yanzu kama al'ada irin kin ga ta yanzu.
Yanzu kamar yanzu bari in tambaye ka misali, yanzu kamar al'ada da me ake yi wanda kaga da yanzu akwai waya, akwai saƙonni ana turawa. Da wani irin me kuka fi amfani da shi na soyayya? Irin yadda zaka gane irin kalamai ake maka, har ƴan waƙe-waƙe zaka ga yanzu wasu suna yi wa samarin nasu, amma ku wancan lokacin?
Mu a lokacin dai ka yi makaranta ta yi makaranta, tsakaninka da ita ta rubuto maka wasiƙa, ma a wasiƙar ta ce ka sha ruwa kafin ka karanta.
Ban gane ka sha ruwa kafin ka karanta.
Kafin ka karanta, kana ɗaukan headline ɗin rubutunta za ta ce masoyina kaza kaza, kar ka karanta, ka sha ruwa kafin ka karanta tukuna.
Ikon Allah, haka take ke.
Eh, haka take a wasiƙar.
Ka ce akwai mazantukan soyayya ma.
Zantuka na soyayya irin wanda kuma na tsakani da Allah, ba irin na yanzu ba, na wanda ya dace.
wanda ya dace kenan, ba irin na yanzu da ake
Haka za a aiko maka da takardar nan, kuma tana son ganin ka ta ce tana son ganin ka ka zo. A aiko yaro. Bayan da ka san da aka yi wannan din aka rushe shi, to za a aiko ma da takardar soyayya musamman duk wanda zai je can, ko kuma ta aika kannan ta ce je ka kaiwa ne.
Amma zance misali da ake gudanar da yanayin zance a lokacin ku, wani irin zance ake yi? Mai tazara ake yi ko irin namu wanda ake yi na yanzu?
Yawwa, alhamdulillah. To kin ga sabanin zancen mu da na yanzu, mutane a zo a manne har ma a rinka taba juna wai ana turin waya. Mu tabarma ce irin doguwan nan za a kawo, kaga kana ƙarshenta tana ƙarshenta.
Hakan ake.
Haka ake zancen kuma kowa ina ji.
Kuma ba a daɗewa a zancen?
Ba a daɗewa, duka duka in na daɗe minti 30, minti 40 an gama ne na guri.
An gama.
Duk abin da za a yi na ɗora, ina so kwana 2 3 ni ma kuma dawowa ne wannan minti 30.
To amma kamar a baya akwai lokacin da na ji ka ce an kai kusan 11 dare da aka ce in kun gama hirar ku wannan shi wannan adadin mintuna nawa akai?
Ai wannan wannan lokacin na riga ne na zo a makare, kuma daman ta rubuto min takarda ne mata alƙawari zan zo, shine na zo ƙarfe kamar 10.
Ko wannan hirar na daban ce? Au, baka zo da wuri ba kenan.
Ban zo da wuri ba. Ai mu zancen mu ba a daɗiya.
Na To ai shi sa da ka faɗi wannan awanni.
Mu zancen mu minti 40, minti 30 an gama, kuma za ka iya zuwa da rana. Ka je kai zancen ko da yaushe.
Ko yaushe.
In ka je da rana ne kai kwana nan, ka ke na ga dama ma na daina zuwa da dare in tinka zuwa da rana. Kowa ya san ni. Ni fitacce ne.
Haka.
An san ni da ita kuma an san na kai kuɗi na. Kin san al'ada na wannan lokacin ba mutane da kowa ya zo ya kaji an ce kai an baiwa na wance.
Za ka an ce kar ka shiga.
Amma yanzu kawai yarinya ta ce ai ba a ba da ni ba dan ta wanki wani.
Kai da kace ba sa ba da, ta ina za a wanke su kuma?
A me?
Ka ce ba sa biya.
Suwa?
Ba sa ba da kuɗin zance, misali da kai zancen wankiya.
Eh.
Ta ina za a wanke su kuma?
A'a, ai ta hanyoyi da dama an san inda za a yi wankiya. Ai ki ƙyale dabara yanzu, to wannan yaran ki ƙyale dabarar su.
To yanzu mu je zuwa labari.
To.
Na wancan kace ana cikin za a kai tara kuɗin ko bai ko ne ko me.
Eh, to saboda haka sai na ce to wannan kuɗi za a kai, sai uban yarinya ya ce a dakata. Maɗaurin aure ya ce a dakata, na ce eh, na ce shirye-shiryen aure za a sai ya ce a dakata.
Shi wancan wanda aka ce shi ne maɗaurin aure.
Na ce to me abin dakata, an shekara wajen 2 kuma na yin ƙuro yanzu, ai ya kamata abin da za a yi a yi.
A wani shekara 2 aka yi ma?
Eh, na ce to ai
Tunda na ji ka ce in ba a fi wata nawa ake aure ba kuma.
Eh, a yanzu ba, na ce a yanzu ba a wuce wata 6, wani ya yi tsanani a ce an ɗauki wata yau shekara. To mu a lokacin ma ya kai soyayya shekara wajen 2.
Kafin a shirye-shiryen a ce za a bi.
Kana nufin yanzu an fi da wuri, ana ɗin ma ana samun fa shekara 5 ana soyayya.
A yanzu an fi, yanzu ma sai a sama ma da 5. Ai mu a lokacin kuma an tsaye da lokaci an tsayar kenan.
Ba ɗage-ɗage.
Yanzu ko Yanzu ko ana sa maka shekara 2 sai ka ji uba yarinya ce bai gado ba, bai katifa ba, ya yi shi ya kuma daga. Abun ba da yake tafiya kenan.
An samu saɓani.
An samu saɓani akan da. A lokacin in ka saita abun ka shekara guda shekara guda ne. Wata shida wata shida ne.
Haka.
To saboda haka ya ce da aka ta ahi ba mu san manufarsa ba, sai kiran yarinya ta je.
Ta.
Da ya kiran yarinya ta je kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, na neme ta na rasa. Na ce ina wancan ne? Aka ce wai kanan babanta ya yi kiranta ta je. Na ce to kuma me ya taso daga kai magana cewa za a yi shirye-shiryen ɗaukar rana kuma wani abin ya taso? Sai uwar ta ce mana ka yi shiru dai kawai, daman so nake ka zo. Gaskiya abin da ya taso yanzu ya ce wai makaranta za ta koma.
To.
Kaddara ko ganganci.
Makaranta wance wanne irin karatu za ta yi yanzu? To daman firamare ta gama, za ta je sakandare a wani garin.
To amma lokacin da ta gama firamare din ya kamata a ce ta yi aure? Ta isa ta yi auren?
Ai a lokacin ta isa aure, kin san yaran yanzu, yaran wancan a wancan lokacin shekara fa ba ta fi shekara 16 ba fa. Amma gabjejiya saboda jin daɗi. Saboda jin daɗi.
Haka.
Shekara 15 sha shida.
Bata fara karatun ba ne da wuri?
Ta yi da wuri, to sakandaren ce dai bata haɗu ba kuma dai saboda ɗan matsalar da ake samu tsakanin wanda abin da mutum zai tsaya maka a karatu. Kin san a karatu ko a daɗin ma in ba samu wanda zai tsaya maka ba akwai matsala a sama'u.
Ta fara kenan ko bata fara?
Ya ce zai sai mata ta dawo, ba aure ba yanzu ba sai ta yi karatu. Ta dinga kuka, ta ce ta ba ta son karatu, ya mata ɗan karan duka.
To.
Ya zaunar da ita ya ce kuma sai ta yi wannan karatu.
A gurinsa.
Eh, wani wannan iyayenta. Kuma yi mata dukan tsiya, aka hana ta dawowa nan. Aka ɗinka mata kaya dai ɗan sai mata kayayyakin makaranta, aka kai ta can wani state.
Karatun.
Karatu.
Kai aka baka a nan.
Ni aka banna nan girim. To saboda haka shiru shiru karatu da ta je abu karatu dai yarinya kawai ta ce ba za ta zauna ba.
Ba a karanto komai ba.
Ba a karanto komai ba sai ma kwas ɗin tsiya aka yi.
To.
Da ta tashi yarinya za ta gudo daga makaranta kawai ta wayar sai ta tsirgo ta nan. Waya a lokacin waya ce a makarantar ta tsirgo ta nan, tana tsirgowa kuma wajen da ta tsirgo an wani hatsari. Mutane ba kowa gun, ta ce ita sai an sa ta a cikin 'yan masu haɗarin.
To, da ta faɗo.
Da ta waɗo ta ce ita ma a sa ta a cikin masu haɗarin.
A'a.
Ke me yake damun ki? Ta ce makaranta ce ba na so, kanan babana ikanu karatu, ni kuma ga makarantar mu na duro daga nan kun ga rauni.
Ta diro ta katanga.
Ni ba haɗari ya kai da ni ba.
Ta ji ciwo?
Eh, ta ce ni ba haɗari ya kai da ni ba, amma a sa ni cikin masu haɗarin. Ki ke ba ki da hankali. Mutane su haɗari ki ce ga su kina so a sa su a ciki.
Ikon Allah.
Ce to a sama mata mota, aka sama mata mota zuwa wani gari, aka kawo ta garin su. Da aka ta garin nasu shikenan sai ta gudo gurin uwar. Ita ce kinji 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 ga dukan da aka yi min, ga menene, ga karatun nan kuma ga yanna karatun nan yake a can, ga yanna yake. Ni kuma tun a lokacin da zan sa in yi saboda sabanin yanda ake da babana da wannan mutum an hana ni karatun tuni ya kamata a ce na yi kandi ba a ban na yi ba sai yanzu da zan yi aure kuma a ce wai na yi karatu.
Haka.
Ta ce to abin da ya kaza man kin za ki koma wajensa, shi uba shi yake da iko da yarinya. Ba ni nake da iko da ke ba. Ba gani na ɗin nan da ya ganna da zafi, ba ni da iko da ke. A yanzu za a daura auren ki, ba ni ban isa komai ba.
Irin kara ta da.
Irin kara ta da, ai har yanzu haka lamarin yake.
Haka.
Amma yanzu wasu iyayen da suka fi ƙarfin matan da suka fi ƙarfin mazajen su, sai su ce su sun ji sun gani, su ne komai ma za su karɓi ragama a hannunsu. In ka ƙyale su ma su ce wallahi kyautar karɓa za su.
To. Haka.
Wallahi in ka ƙyale mata yanzu wasu, wallahi ta za su ce ma kyautar karɓa za su, saboda sun mai da mijin hoti ho wai Allah ko ba shi da aikin yi ko ba shi da wani kuɗi da yake ita kike murza ɗan kuɗi.
Ko shi ɗan ya cire raga masa.
Ko kuma shi ya cire raga masa daga kan yara.
Haka.
Saboda haka ita take ci gaba da komai. Ke a kowace ma ɗin za ta ce ita kawai saurayi in ma menene wajen ta zai zo. Kai uba kana girma. Kai za ka rinka zuwa kana samun information a gurinta.
Haka.
Ko menene? To, saboda haka muka zo ta ce ta ba za ta koma ba. To, yanzu me abin yi? Abin yi dai yanzu a tura, a sake tura mata magana sa wata. Ya ce shi fa in ba karatu za ta yi ba babu wannan magana.
Yana nan dai a makala haka.
Yana na a makale. Na ce to ni kuma gaskiyance ba zan tsaya in ci gaba da soyayya da wannan yarinya yanzu tunda ka ce kai ba za a yi mata aure ba yanzu.
Ni yanzu wannan allon na kama tukuna nake so na ji.
Ka tambaye shi.
Eh, daman na gaya miki ai, kuma daman mun je mun gaishe shi ko? To, wannan allon yanzu na kama. To shi dai yarinya abin da yake so kawai karatu za ta yi, kuma ba na abu ba ne kawai dai saboda ba sa jituwa da uwar yarinya daman can tun da aka yi aure. Daman shi Allah ya haɗa su ake ta rigima da uwar yarinyar nan.
To.
Ake ta rigima a sama.
Shi da ba matarsa ba?
Ba matarsa ba, amma baya so, kuma kanan nan nasa fa gaba ɗaya ba shi da wata ya a duniyan nan sama da ya karasa wajen 70 ba shi da ɗahe ƙwaya ɗaya da Allah ya bashi. Ai ya kamata a yi ma'adalci, abin da ta ce tana so da abin da mahaifinsa ya ce ina so, ya bi wannan abu. Mutumin na ya tangara idanunta, ya ture maganan nan, ya tura maganan nan ta mahaifinsa, ya ce shi ga yadda yake so ina sa ya ɗora. To bayan ya ɗora akan haka, sai na ce masa to ni wannan abu da aka ɗora wance na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenki. Ke kuma ita ma uwarta sannan tana da rai, ita surukarta uwarta tana nan da rai, domin na je zance ma in ba ta gida ita ce za ta je ta kira min ita.
Ita kaka.
Kakar ta ce na san gidan da suka tafi hira.
Kaka ce mai kirawo.
Kaka ita ce za ta je ta kirawo maka yarinya, ta ce bari in je in kira ma, na san inda take. Ta je ta kirawo ta, zo in shira ta an tafiya ta. Ni ba ni da hijabi a gurin, kamar ɗansu nake. Kamar ɗansu haka aka make a lokacin mu. To shikenan sai na ce to yanzu wannan soyayya zan haƙura da ita kuma in kama wata hanya. Sai mu zira sarauta Allah idanu mu ga yanda kuma abin zai kasance. To sai na zo a nan garin sai nake kuma son wata.
Ta.
Ita ma sananniya ce a garin, kuma duk gari ɗaya suke, kuma kusan dai su ma ba dai kawaye suna dai sun san juna dai, sa haɗu zai a gaisa a yi da sauransu. Na zo ina son ta, ita ma soyayya ta yi zafi.
Ta.
Kowa ya san mu da ita. Ana nan ana nan.
Aka manta da wancan soyayya?
A wato wancan ai ya ce hi ba za a yi mata aure ba.
Ta.
Ba wannan labari. Saboda haka sai na zo sai na ci gaba da wannan soyayya a wannan, sai uban na je na samu kaka ne a gurin, na je na sami ya sa lemun. To daman da baban yara, daman da shi din wannan kakan da yarinya take wajensa da babana akwai wata gona da ta haɗa su suna tare, kuma ni daman tare suke da wannan din suna yin aikin gona. Daman na sani.
Akwai sanayya.
Eh, akwai sanayya. To sai na zo ina son wannan ya. Sai ya ce ai wane tun da ka riga wane ne yake son yata, ai ba wani bincike, ku a unguwarku ai ku ne ainihin wannan yan unguwa, kakan kakanku ne kafata. Muna da Eh, muna da labari, mu baki ne muka zo, amma muna da labari kakan kakanku ku kuka kafa wannan unguwa gaba ɗaya, yanzu ku wajen sama da 5,000, amma kakanku ne daga wannan ibe sai wannan kuka tare.
'Yan asali.
Yace to ba komai wallahi. Ita ma aka zo aka ci gaba da soyayya, ana soyayya, ana soyayya. To ita ce nake gaya miki ma, ita ma saboda soyayya da muke da yadda, har wani waje a cikin garin nan muka je muka ɗauko hoto na wannan lokacin na ɗauke ta mahin ma lokacin sai wani da wani. Ɗauke ta muka je muka yi hoto muka dawo. A lokacin wata kwana da ba zan faɗa miki ba, a nan ake tsayawa a ɗan shasha lemo a waye da samarika da waye da 'yan mata da wani ine junction, kuma junction ɗin kowa ya san shi fitacce a nan.
Shine joint ɗin
Saboda haka a nan za a zo a ɗan sha lemo, ku zauna kowa da tasa a sha lemo, ka ɗauke ta ku tafi saboda amana. Babu wanda zai ce maka wani abu. Wallahi karki cewa sa nan zancen da nake gaya miki na gaskiya ne ita kuma wannan.
Ka ce al'ada zuwa wani guri a kai 'yan mata da ake ma a ci abinci a sha lemo a yi wa, ashe an yi ta a da, tsafta ce take da ita wacce.
An yi ta, An yi ta. Ai muka ɗauke su muka je muka ɗauko ta naka dawo. To ka'ida he kun siyo lemo ko ku zo yawa ku branch a nan ka sai abin da zaka dan sai mata, ku dan sha kusan nan ka to da wani ka sai mata ka kai mata wani gida.
Sai kun yi branch a nan. London. Duk ana yi ka ce.
Wallahi duk lokacin ana yi. In kika ga mutum bai ba, ba shi da hali.
Ashe ba wai wani abu ne na 'yan zamani da ya zo.
A ba wani abu ne na zamani ba, ai wannan wani abu ne fa na kyautatawa.
Na gane.
Ai ne miki bayani a baya, ai in za su kyautata din ai haka ake so, amma zai samariya ne zai same ka da zance ba, ba za su bata ko kwabo ba, ba za su agaza mata daidai da kuɗin mai. To wani wanda suke da ɗan hali ne ka za su ɗan kai ta ɗan wani waje a je a ɗan sayo mata wani abu da sauransu. To irin Masu zuciya.
Masu zuciya ke.
To irin abu Akwai wanda suke da wata buƙata ta daban.
Wanda suke da wata buƙata.
To kin gani, to sabanin irin na da kenan da na yanzu. To ana nan ita ma ana soyayya, ana soyayya, abu yi ƙarfi, kuma sanda nake matan ita ma ta rigaya Ta tafi da zuciya Mun narke gaba ɗaya a duniyar nan ma ita ma na fi gani tukuna kafin wancan.
Duk kun narke. To, ina waccan tsohuwar tafiya?
Waccan na manta da ita, ai wannan nake san Indiya haka take ma kuma.
To,
Ita ma kuma waccan ɗin haka.
Ikon Allah, ka yi dace dai.
To. Da aka zo na ana soyayya.
Sai kuma ka kamar sharo kanki.
Eh, aka zo ana soyayya. Ana to mu matasa ne a lokacin, ba ruwan mu, an san mu mun suna kuma in kana so Kowa sakan ma zai.
Kamar jambo.
To ana nan sai wani dan kusa da mu kawai ya yunkuro, ba a samu wanda abokina ko me zai ce zai wannan abun ba. Kawai in gaya miki, sai zo yana santa. Ya rasa yadda zai, ni dai soyayya ya san ni saurayi ne, shi kuma bazauri.
Shi ba A lokacin.
Bazauri ne. Ya rasa ya zai yi ya kayar da ni.
Ta.
Ya ce bari je zance yana santa. Ije zance ta banza da ita ce ni in dai ka ga ban aure wane ba, ai dai in na mutu.
Ta ce.
Ai ni ba wani da yake gabana. Shikenan ta ce ka yi haƙuri, ina jin ma za ka san shi wane ne. Ya ce to shikenan, tunda haka ne abun, to na haƙura. In wani karo dai zan sake kawo ƙoƙona na bara.
Ya ce.
Sai dai sai taho da wani amini na, abokina wanda muke harkoki na samartaka, sai zo ya taya shi zance. Ya zo yau zance, gobe zance, abu dai ya ƙi, yau zance gobe. To ba mu san dai Allahu alam dai in aka yi aka shawo kanta ba har ya aure ta.
Eh?
Eh.
Nan ma aka saka.
Nan ma aka kasa ni.
Me ya ja haka ne?
Ya ce to haka Allah ya so. Shi Ubangiji da abin da Allah ya shuka sai ka saurara.
Haka.
Sai dai kuma kallo. To wannan ta shuɗe, na haƙura gaba ɗaya, zuciyata sai aka ɗauke min duk sannan da nake mata. Menene gaba ɗaya zuciyata aka ɗauke ni daga kan garin. Shikenan sai na ce to mu da man samari haka muka gada, sai wacce Allah ya raban ka ce.
Haka ne.
Allah ya zaba mana ta gari.
Shi kenan.
Addu'an mu da muke kenan, Allah ya zaba mana ta gari. To shikenan sai wani abokina kuma sai ya zo yana son wata, sai ya ce raka hizance. Sai na raka hizance. A'a, ba shi kuma na ga kanwa ba.
Kanwa ita wannan.
Kanwa wannan din da na raka zance, sai na ce ni ko ina son wance. Ya ce kana son wance? Ya ce ya ƙwarai ko ina son wance. Ya ce to yanzu ya za a yi? Ya na ce a ai yanzu da za a yi, ai ba na abu za a yi ba, kawai mu je in ga gabatar da kaina a wajen babanta tukuna. In ne zance da ita so biyu ta yadda ta amince min, shikenan. Na je zance ɗaya, na biyu ya na je wajen babanta, na ce mata wane ni ne wani, Allah ina so a sa lemun, ina so zan ina neman auren wance a gurin ka yarka. Ya ce wa? Na ce wance. Ya ce to ni kuma abokin wane ne, ga garinmu ga. Ya ce ai na san ku ba akwai wannan abokin naka yana son ɗaya yar, kai kuma ai duk garin ku ɗaya, ai ba wani bincike akai.
Ya sani.
Eh, ai mun auro yar garin ku kuma an auro yar garin ku, ai ba wani bincike da za a yi. Ni abin da nake so ba wani abu bane ƙwaya ɗaya, mu abin da muke yi. Na ce to na gode. Ya ce mu kawai in dai ta sa maka kawai ka ci gaba da zuwa zance. Na ce to na gode, alhamdulillah, na gode, na gode. An zaro dan wani abu na ba, ya ce a kai ni mu ba ma karɓa wani abu.
Ta.
Ka je kawai in Allah ya sa kun daidaita da ita, mu haka muke so.
Wato kai kai
Mu ba ma karɓi, eh, mu ba ma karɓa wani abu, ba ma karɓa wani abu idan kai mana wannan.
Cin hanci. Haka.
Da dai gora ka to da ruku ruku, da gora ka to da ruku ruku yau waye mu karɓa.
Irin a rufe. Eh,
Amma ka zo abu ka ba mutum wani kuɗi ko menene abu bai yi ba, a zo ana cewa an baka kuɗi an wane. A ka je ka nemi soyayya yarinya, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa inna Allah ne. Nace amin. Na zo ana ta fafata, ana ta fafata, sai Allah ya yi ta ce matarta da Allah yi min zaɓi na gari. Aiko sai na Allah ya taimake ni. Domin a dubawa da nake gaskiyance da nake zaune da ita shekara 31 a yanzu ba abin da zan ce wa Allah sai godiya akan wannan abu da muka yi. Ana ta fafata zance, ana ta fafata har Allah ya kama ranar biki.
Aka yi.
Ita ba a samu matsala ba. Ranar da aka ce kaza kaza za a yi, ranar da aka ce kaza kuɗi za a kawo a kawo, sa wata za a yi a haisa, kuma ranar ta zo ba tsallakewa uban.
Ba a yi wannan.
Ba a yi irin wannan Ba a dibi-dibi.
Dibi-dibi ba.
Saboda haka sai aka zo aka sa ranar aure. Abokanai ana ta ƙoƙari, masu anko ana yi ƙoƙari a yi anko, ana ta haɗa kuɗin anko, wannan a yi a haɗu da yawa a yi. To ranar biki ta zo. Da Allah ya kama ranar biki, sai wajen da nake yin aiki sai.
Na tambayi mota, ya ka ce ai kai kafi manaja mota, kuma ai ko guda nawa kake so Kai mutumin Ta ɗaurin aure.
za a baka. Ta ɗaurin aure kenan? Ka tambaya saura kwana nawa lokacin ko a ranan ne?
La'a, ya rage kwana 7 na faɗa musu. Ya rage kwana 7 na faɗa musu. Manaja ya ce to da ba wane mota ya tafi da ita ɗaurin aure, zai je ɗaurin aure, za su tafi sai sun dawo a ranar, sai abin da aka gani tukunan sun dawo.
Haka.
To muka tafi ɗaurin aure da jama'a ta kowa an sha kayan ado, tana da labarin kuma wannan ɗaurin aure ita wannan tsohuwar budurwata.
Ta farko kenan?
Ta farko. Ta biyu ma tana da labari. A ta biyu ma har ma ta riga ta yi aure a shekara.
Ita ta bi ta yi aure.
Ta yi aure.
Wacce ce dai wadda ƙanin babanta?
Aure yanzu tana ƙasa.
Tofa.
To muka to ɗaurin aure a lokacin na gaya miki ba motoci da yawa. Kuma an gan ku a irin wannan da yake doguwar mota ce aka da ƙarama menene, kuma ikon Allah ban wannan ba sai na ɗaga kaina kawai na ganta a wani waje a tsaye.
Ta ga kuma anan za mu tsaya.
Sai na
Saboda lokaci, ma sauraro ku gafarce mu, lokaci ya cin mana, sai dai a tara a shiri na gaba.